Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
A kafta, na ce a kafta!
Assalamu alaikum mai sauraro, kana sauraron littafin Mutum da Aljan kashi na 27 daga bakin Bashir Abdulaziz Bulangu. Idan mai sauraro bai manta ba, a kashi na baya mun tsaya a daidai inda Lusayya ta ce da Sarki Alkasim cewa ka sani cewa rayuwata gajeriya ce, kuma tuni na baka wannan 'yar uwatawa Junaina a matsayin madadina da za ta maye maka gurbi na a lokacin da bana raye, don haka kada karya mini alƙawari idan har kana son ruhi na ya zauna lafiya a cikin kabarina. Ko da Lusayya ta zo na azancenta, sai hawaye zubo mini, na rungume ta a ƙirjina. Nan take ta ma ta kama yin kukan, aka rasa wanda zai rarrashi wani a cikin mu. Kwatsan sai na ga Lusayya ta kama yin kumallo. Al'amarin da ya matuƙar dugunzuma hankali na kenan, ban san sa da na miƙe tsaye ba. Zambar na kama ƙwallawa Junaina da mahaifinta a kira. Nan da nan kuwa sai ga su su biyun sun shigo cikin ɗakin da muke da gudu kuma a ɗumauce. Ko da suka ga halin da Lusayya take ciki, sai suka dubi junansu suka yi murmushi. Al'amarin da ya ƙara ɗimauta ni kenan, na higa tambayar su abin da ke damun matata. Ba su ce da ni komai ba, sai Junaina ta kama Lusayya ta tashe ta tsaye ta fice da ita daga cikin ɗakin. Har na yunƙura zan bi su, sai mahaifin Lusayya ya sha gabana. Ya dube ni cikin murmushi yana mai dafa kafaɗuna ya ce, "Kwantar da hankalinka ya kai ɗana, ba wani abu bane mara kyau, kana dab da zama uba ne." Ko da jin wannan batu sai kunya da farin ciki suka baibaye ni, na sun da kaina ƙasa ina ta murna. A ranar da kwanakin tafiyata suka cika, sai muka yi bankwana da mahaifin su Lusayya, inda Lusayya da Junaina suka rungume shi suna kuka. Komai rashin imanin mutum, idan yana nan a lokacin da wannan uba ke yin bankwana da 'ya'yan nasa, dole ne ya zubar da hawaye don tausayin su saboda irin tsananin shaƙuwar da ke tsakaninsu. Bayan sun ɗan jima a manne da juna, sai Lusayya ta janye jikinta daga cikin nasa, ta dube shi a lokacin da hawaye ke kwarara bisa fuskokinsu. Ta ce, "Ya kai abba na, me yasa ka ɓoye mini halin da nake ciki dangane da wannan ciwo na kafaɗata mai ɗauke da mugun dafi? Ina son ka nemi gafarar mijina bisa zargin da kake yi masa na zaton cewa shine ya sanar da ni ina ɗauke da dafin da zai zamo ajalina nan ba da jimawa ba sakamakon wannan ciwo na kafaɗata. To ka sani cewa tun a ranar da kuke yin wannan maganar kai da shi, na ji komai da kunne na, kuma na gani da idanuna, domin ina kwance ne a cikin bukka ina ji da ganin duk maganganunka a cikin madubin tsafi na, kuma ni da shi mun tattauna akan hakan. Na sani cewa yau ne ganin ƙarshe a tsakanina da kai. Babban tausayi na gare ka shine yanzu gashi zaka rasa ni, kuma zaka rasa 'yar uwata Junaina kamar yadda ka rasa mahaifiyata. Ka kenan zaka ci gaba da zamanka kaɗaici har zuwa ƙarshen rayuwarka." Lokacin da Lusayya ta zo na azancenta, sai mahaifin nata ya yi wani ɗan guntun murmushi cikin yaƙe ya ce, "Ya ke ata, ki sani cewa tun ranar da na rasa mahaifiyarki na kasance cikin kaɗaici. Ke da 'yar uwarki Junaina kuna ɗebe mini kewa. A yanzu bani da wani sauran buri wanda ya fi ni ma na tafi inda mahaifiyarki ta tafi domin mu sake haɗuwa. Kullum dare da rana, a zaune ko a tafe, har a mafarki na mahaifiyarki ce kaɗai abin gani na. Tabbas ina jiyo ƙanshinta a cikin waɗannan 'yan kwanaki, alamar cewa ni ma ina dab da zuwa inda take. Alfarma ɗaya nake nema a wajen mijinki." Ko da jin wannan batu, sai tausayi da mamaki suka kama na dube shi na ce, "Ya kai abba na, faɗi duk abin da kake so na yi maka, ni kuma zan iya yi, ko da kuwa raina ka nema." Mahaifin Lusayya ya sa hannu ya share hawayen idanunsa, sannan ya dube ni ya ce, "Idan har Lusayya ta riga ni mutuwa, ina son ka kawo gawarta nan domin na binne ta da hannuna a kusa da kabarin mahaifiyarta wanda ke cikin ɗakina." Ko jin wannan batu sai hankali na rigunzuma ainun, na ji na yi nadamar amincewar da na yi tun farko bisa cewar zan yi masa wannan alfarma. Abu na farko da ya ɗaure mini kai shine tun da na zo wannan gida ban taɓa sanin cewa akwai kabarin mahaifiyar Lusayya ba a cikin ɗakin ba sai yau. Me yasa Lusayya ko mahaifinta babu wanda ya sanar da ni hakan sai yanzu? Tambayar da na gaza samun amsar ta kenan. Sai da Lusayya da Junaina suka daɗe a tsaye tare da mahaifin nasu suna bankwana, kowannen suna fama da kukan baƙin cikin rabuwa, kamar ba za su rabu ba.
Da ƙyar na lallaɓa su muka hau dawakai muka tafi muna waigen su. Duk mu ukun muna hawaye har muka yi nisa muka ɓace masa da gani. Bayan mun iso birninmu da tsawon wata 8 ne aka haife ka, ya kai ɗana, kuma kana da wata 3 a duniya mahaifiyarka Lusayya ta bar duniya. Ko da na yi bincike a cikin tsafi na, na gane cewar mahaifin Lusayya na nan a raye, sai na yi shiri tare da dakarun da 'yan rakiya, na ɗauki gawar Lusayya na kai ta ga mahaifin nata, aka binne Lusayya a cikin ɗakin mahaifin nata dab da kabarin mahaifiyarta. Lokacin da aka dawo gida sai na iske wani babban abin baƙin ciki, ba komai na iske ba face mutuwar nawa mahaifin. Bayan kwana 7 ne aka yi bikin naɗin sarauta ta, kuma aka ɗaura aure na da Junaina, inda ta ci gaba da rainonka da kuma shayar da kai kawo zuwa yanzu da kake kallonta a matsayin mahaifiyarka ta jini. Tabbas Junaina ce ta shayar da kai kuma ta kasance 'yar uwar mahaifiyarka, amma ba ita ce ta haife ka ba. Wannan shine bambancin da kake son ka sani tsakanin iyayen naka biyu. Har yau har gobe ban sake komawa garin su Lusayya ba, bare na kai wa kabarinta ziyara da ke cikin ɗakin mahaifin nata, kuma shi ma an binne shi a cikin ɗakin nasa kusa da kabarin matar tasa, wato duk su ukun kabarin su na jere a waje guda. Lokacin da Sarki Alkasim ya zo na a labarin da yake baiwa Rima Kamsus, sai Rima Kamsus ya faye da matsanancin kuka, inda Sarki Alkasim ya rungume shi yana rarrashinsa, shi ma yana zubar da hawaye. Sau uku na cika su Sarki Alkasim suka su uku suka ji ana ƙwanƙwasa musu ƙofa ko da ƙofa da ƙarfi. A fusace Sarki Alkasim ya miƙe tsaye da tsawa ya ce, "Wane ne mara ɗa'ar nan ya zo yake buga mini ƙofa haka?" Ba faɗa hakan ke da wuya sai ga shugaban ƙauyen Damzuru Aswad ya yi fuskarsa a murtuƙe kuma ransa a ɓace. Kawai sai ya dubi Sarki Alkasim yana ce, ya ce, "Hin ka manta ne cewar sa'a 3 kacal na ba ku huta a cikin birni na? Idan kuka gota hakan sai na fuskanci fiyin mai girma Sarki Masarar Anjana." Kafin Zamzarul Aswad ya gama rufe bakinsa, tuni Sarki Alkasim ya gabza masa wawan naushi a fuska. Saboda ƙarfin nauyin sai da shugaba Damzarul Aswad ya yi sama da baya, wuyansa ya gwari da bango, ya faɗo ƙasa tim a lokacin da haƙoransa guda biyu suka yi fitar burgu. A lokacin da haƙoransa guda biyu suka yi fitar burgu gami da furzar da jini, kafin ƙiftawar ido dakarun aljanu sama da 40,000 sun bayyana a cikin ɗakin, sun yi wa Sarki Alkasim da Yarima Kamsus ƙawanya, kuma sun zare makamansu za su afka musu, sai shugaban Damzurul Aswad ya daka musu tsawa suka da baya. Shugaba Damzurul Aswad ya miƙe tsaye yana mai ƙurawa Sarki Alkasim idanu cikin tsananin fushi a lokacin da ya goge jinin da ke kan leɓensa, har fuskarsa na yin gatsine saboda ɓacin rai. Kwatsam ba wato ba tsammani kuma sai Damzurul Aswad ta karkare bushewa da wata mahaukaciyar dariya, yana mai nuna Sarki Alkasim da ɗan yatsansa guda, sannan ya ce, "Tabbas ka cika sarki guda ɗaya na bil'adama abin kwatance. Haƙiƙa ka cika mai izza da girman kai gami da yarda da kai. To amma ka sani cewa gaba da gabanta sai ka isa birnin sarki na, sannan za ka raina kanka, kuma za ka gane cewa kai ba kowa bane a mulki, ɗaukaka da isa. Lalle sai ka yi nadamar wannan cin mutunci da kai mini, domin za ka gane cewa wulaƙanta shugaba da ƙasƙantar da shi ba ƙaramin kuskure ba ne." Ko da gama faɗin hakan sai Damzuru Aswad ɗaga hannunsa guda sama. Take dukkanin dakarun da suka bayyana suka ɓace ɓat. Kawai sai Damzuru Aswad ya fice daga cikin ɗakin. Ko daga na haka sai Yarima Kamsu ya sauri ya tattaro kayan suka fito daga cikin gidan. Ai kuwa suna fitowa waje suka iske gaba ɗayan jama'a tawagarsa da tsaye bisa ababen hawan su. Ba tare da ɓata wani lokaci ba sai Sarki Alkasim da Yarima Kamsu suka yi wa tawagar tasu jagora suka fice daga cikin ƙauyen Lausus, suka durfafi babban birnin Dalhar inda Sarki Masarar Anjana yake. Sai da aka shafe kwanaki 3 cur ana tafiya ba tare da an sake riskar wani gari ba ko ƙauye. Kawai cikin muggan dazuzzuka ake ratsawa masu ɗauke da muggan dabbobin daji da mugayen baƙaƙen aljanu, amma babu abin da ya samu kowa. A ranar kwana na uku ne da farkon dare Sarki Alkasim ya bayar da izinin a tsaya a yada zango a yi hutu na 'yan sa'o'i kaɗan. Nan take kuwa aka bi umarnin, kowa ya tsaya aka kafa tantuna. Bayan an gama raba sansani, Sarki Alkasim tare da Yarima Kamsu na zaune a cikin tanti suna shan shayi, sai hira ta karke a tsakaninsu, inda Yarima Kamsu ya dube shi ya ce, "Ya kai abba na, ka yi sani cewa lokacin da na ji labarin da ka bani a kan yadda ka haɗu da mahaifiyata da irin gwagwarmayar da ka sha a gasar da kuka yi da kuma tsagwaron jarumtakar da ka nuna har ka samu nasarar kashe muguwar dabbar Razima, sai na ji gwiwata ta yi sanyi, domin na tabbata da cewa ba zan iya yin irin wannan jarumtakar da kai ba. Ta yaya sunana zai ɗaukaka kamar yadda naka ya ɗaukaka?
Ta yaya zan iya cika babban burina na yin gagarumin abin al'ajabi da ba za a taɓa mancewa da shi ba a cikin wannan duniya, kamar yadda ka bar tarihin jarumtakarka a ƙasar su mahaifiyata Lusulayya? Har duniya ta naɗe, za a rinka tuna ka a cikin tarihi a matsayin jarumin da ya kai dabbar da ta addabi mutanen ƙasa guda tsawon shekaru 67. Lokacin da Yarima Kamsu ya zo na zancen, sai Sarki Alkasim ya bushe da dariya. Al'amarin da ya matuƙar baiwa Yarima Kamsu mamaki da tsoro kenan. Daga can sai Sarki Alkasim ya haɗe fuskarsa kuma ya dafa kafaɗar Kamsu, ya ce, "Kai yaro ne mai rai baya fidda tsammani, sa'a da rabo. Kada ka manta cewa sa'a rabo a cikin jinin gidanmu yake, don haka in dai zuciyarka bata mutu ba, za ka iya cika burinka. Wannan za ka iya cika burinka. Babu abin da yake datse zuciya da burin ta face mutuwa. Wannan dalili ne yasa har yanzu jarumi Zahar da 'yar uwarsa suke sa ran cewa za su iya ɗaukar fansa a kaina su kashe ni. A yanzu haka suna tare da mu a cikin wannan sansani. Na san inda suke kuma na san a irin siffar da suke. Kawai na ƙyale su ne domin na ga iyakar gudun ruwansu." Kash, mai sauraro, a nan zan dakata don jin ƙarashin wannan labari. Mu haɗa Mutum da Aljan kashi na gaba. Ni ne naku Bashir Abdulaziz Bulango a har kullum. Nagode.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.